Da yana ɗaya daga cikin siyasar duniya a yau. Ba kuna ta ganin shugaban ƙasar Amurka yana ta ziyara, yana ta bibiyan ƙasashen Larabawa ba? Ba ku san dalili ba, ku san dalili ba. Su Turawa sun gano cewar wato nan da shekara 25 mai zuwa, yanda kuka ga an yi bijiro da abin da ya shafi coronavirus kenan ko pandemic, an yi wannan abin, to nan da shekara 25 mai zuwa akwai wani bala'in da suke tunanin zai zo na matsalan ƙarancin ruwa a duniya, kuma yankin Afirka na ruwan zai tare, nan ne ruwa mai daɗi na sha zai kasance. Akwai ƙasashen da ma a yankin Turawan ruwa zai shafe waɗannan wuraren a waɗannan shekarun masu zuwa. Yankin Afirka in ana neman ruwa mai kyau mai daɗi, a nan ruwan zai tare na sha, a nan ruwan zai tare. Kuma sun kuma lalubowa cewar nan da waɗansu shekaru kaɗan masu zuwa, super power wacce take mulkan duniya a yau ƙasar Amurka ce, duk da yanzu tana tsoron ta fito ta faɗi domin Rasha tana ƙoƙarin danne ta. To nan da waɗansu shekaru kaɗan masu zuwa, Afirka ita ce za ta zama super power a duniya. To amma wai abin da suke faɗin cewar ita Afirka ba ta da asali. Tunda ba ta da asali, ba zai yiwu a bari ita ta jagoranci duniya ba, tunda ba ta da asali. To yanzu shi yasa su kuma Turawan suke ta ƙoƙarin ƙulla alaƙa na kasuwanci tsakaninsu da ƙasashen Larabawa. Sun tafi ƙasar Saudiyya, sun je sun zuba trillions of naira. Sun tafi ƙasar Qatar, sun je sun zuba trillions of naira. Sun kira shugaban ƙasar Syria da suka ce da shi menene, da suka ce da shi ɗan ta'adda, sun shi Trump ya kira shi, ya zauna da shi a Riyadh, a babban birnin tarayyar ƙasar Saudiya, ya zauna da shi, sun yi maganganu na fahimtar juna. Wanda aka ce da shi ɗan ta'adda jiya, yau kuma an zo an zauna da shi. Ka san there is something in the ground. Dole akwai wani abu a ƙasa, dole dole akwai wani abu a ƙasa. Yau an anshe shi hannu biyu. Da jiya an ce ɗan ta'adda ne, yau kuma an ce mutumin kirki ne. There is something in the ground. Ƙasar Qatar, bayan amsan shi da ta yi, ku dubi lalacin abin da ya faru. Wai ƙasar Qatar, ƙasar musulmi, wai a ce wai an nemo 'yan mata sun zo babu mayafi a kansu, suna jujjuyawa shugaban ƙasar Amurka, mutum fiye da 100 an aje su ba ɗan kwali a kansu, wai ƙasar musulmi. Kai, wannan wani irin lalaci ne ga ƙasashen Larabawa na musulmi, wani irin lalaci ne. Daga nan ya je ƙasar Dubai, nan ma ya je ya zuba hannun jari na trillions of naira. Dole akwai wani abu a ƙasa. Me abin da ke ƙasa? Ni a iya abin da na hararo na hango, tunda a nan wurin sun ce nan da waɗansu shekaru kaɗan masu zuwa cewar wai ƙasar yankin Afirka ita ce za ta mulki duniya, su suna ƙoƙarin dakatar da Afirka kada ta mulki duniya in wannan lokacin ya kasance, wai saboda Afirka ba ta da asali. To tunda Afirka ba ta da asali, yanzu bari ta haɗa kai da Larabawa ta yanda nan da shekaru 'yan kaɗan masu zuwa da Larabawa za a haɗa kai a yaƙe mu. Ina tabbatar muku, da Larabawa za a haɗa kai a yaƙe mu, mu 'yan Afirka, saboda yanzu sun gano cewar waɗansu ƙasashe a nan Afirka sun fara koran Turawa, sun kori Turawa, sun kori Amurkawa daga ƙasashensu, sun kori Faransawa daga ƙasashensu, kamar ƙasar Burkina Faso, kamar ƙasar Nijar, kamar ƙasar kaza, kamar ƙasar kaza, sun kore su. Saboda me? Suna da ma'adanai a ƙasa, suna da gwalagwalai, suna da zinari, suna da aquamarine, suna da lithium, suna da kaza da kaza a ƙasashensu. To su sun fara gano wannan. To ba za a ban mu mu 'yan Afirka mu iya haɗa kanmu, ballantana idan wannan lokacin ya yi mu mulki duniya ba. Za a fara haɗa kai da Larabawa ta yadda in lokacin ya yi, Larabawan da muke tunanin su ne 'yan uwanmu, da su za a yaƙe mu. To zan tsaya a nan wurin. Kamar yadda na ce, malam za ku ji daga bakin sosai. Ni kawai na ɗan yanko iya abin da na iya fahimta ne. Za ku ji yadda yanayin zuban da malam zai yi, karatun da za ku kwasa a bakinsa, domin da dakta da mai digiri ba ɗaya ba.
Tsakanin nesa ne da ƙasa. Allah mu da kyan sarki ya baiwa malam nasara a cikin abin da zai faɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.